Tashi tsaye.
Watan ka nawa nan?
Ya haƙuri.
Ya haƙuri, kamar me ya saka ka kuka watan nawa?
Watan ka nawa nan?
To masu bibiyan mu, wannan wanda na fara saka muku yana kuka irin, to an fito da shi daga gidan gyara hali da ke Zaria. Sunan shi Abdullahi Salisu, mazauni karamar hukumar Yawuri ne da ke birnin Kebbi. Abin da ya faru da shi, yana bin mota ne, ya biyo mota ne daga can Yawuri suka je inda za su je Lagos da sauran gurare. To sai kaddara ta sa irin sai suka tsaya Zaria, ashe ya fito neman kuɗin da zai yi aure ne. Kawai yana kwance, irin direban da ya zo da shi, shi ya kama yana bin mota ne, kawai sai kicin sa aka yanke mashi aljihu kuma aka cire mashi waya da ke cikin aljihun, bai da komai da kowa. To ya tsaya kawai gindin wata taya, ko in ce ya tsaya wajen wata taya kawai irin da safe, kawai sai jami'an tsaro suka zo suka kama shi. Daga kama shi ga shi bai da waya bai da komai, kawai suka kai shi kotu. Suna kai shi kotu kawai aka yanke mashi hukuncin gidan gyara hali na kusan wata 3 da wani abu. To babban abin da zai fi baka mamaki, shin wai wannan abun zaka ce laifin jami'an tsaro ne ko laifin kotuna ne? Ba a yi bincike ba, ba a yi komai ba, aka kai shi wannan gidan yari. Ƴan uwan shi ba su sani ba, kowa bai san yana ina ba, kawai aka kai shi wannan gidan yari. To yanzu mun zanta da Malam Abdullahi ya bamu labarin abin da ya faru.
Wallahi kaddara ne ta wado da ni, aikin mota ne ke yi. Na kwanta cikin mota ne sai aka yanke mini aljihu, aka ɗauke min waya da kuɗi. To har gari ya waye ban san kowa nan garin ba, sai na je na ga tayan kanta na taɓa. Suka kama ni da tayan nan, da suka kama ni da tayan nan suka ce wani gari nake, na ce ni Yawuri nake. Kuma gashi ban da gashi ga kala ga ta ce, suka ce min to tun daga taya an gani, aka kai ni police station, ana kai ni police station suka ce in kiran ba da lambar ni kuma ban da lambar kowa, kuma gashi lokacin aure na sauran kwana 13. Na rasa ya zan yi ban da lambar kowa, cikin taimakon Allah, cikin taimakon Annabi.
To ga wanda kai mai godiya, kai mai addu'a ga Tashi, tashi tsaye.
Watan ka nawa nan?
Tashi tsaye.
Watan ka nawa nan?
Tashi tsaye.
Watan ka nawa nan?
Ya haƙuri.
Ya haƙuri, kamar me ya saka ka kuka watan nawa?
Watan ka nawa nan?
A kan yake wata 3, to yanzu wata na biyu cikin na biyu nake. Ba wanda ya sani. Ba su da ni zan koma gida ba.
Ya tun lokacin nan tsawon watanni da kai ba a san kana nan ba.
Wallahi wannan kawai ne Allah ya sa ya taimake ni ina zaune. Amma ba uwayena da suka sani.
Yanzu wani godiya ka za ka miƙa da wanda ya maka?
Godiya da wannan. Ubangiji Allah ya kare shi da maƙiya. Ya kare iyalan shi da ƴan uwan shi da wanda ma ba ƴan uwan shi ba, da wanda ya hanyar da wanda bai ma yi wannan hanyar ba. Ina roƙon Allah, Allah ya ƙara kare kowa. Allah ya ƙara kare kowa. A lokacin Annabi.
To babban kiran mu ga al'umma, musamman abin da ya shafi hukumomi, irin waɗannan abubuwan ya kamata a riƙa bincike. Ba mun ce ba laifi ba, wannan yaron yanzu an yanke mashi aljihu, an ɗauke mashi waya, an yi komai. Yanzu idan za ka je irin gidan gyara hali da dama, za ka samu irin waɗannan mutane da dama wanda irin wannan ibtila'in ya faɗa musu, ba su gaya ma ƴan uwansu ba, su yi komai ba. Gashi auren shi fa ya kusa, ya zo neman kuɗin auren ne, kuma wannan ibtila'in ya faɗa gare shi. Allah ya sa mu dace, muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.